Waye zai ceto mana Najeriya a halin da take ciki? Shi yasa ga mun ɗafewa mai girma Atiku Abubakar, muna masa kyakkyawan zaton zai taimake mu a arewa, zai taimaki ƙasar nan, tattalin arzikin nan da irguje ilalace. Yau gashi dala ɗaya ta kai naira nawa? 1,500 da wani abu.
Amma ya ta ragu a kan da.
Eh to Eh to, ta kai 2,000, amma menene na raguwar, Alhaji?
Ta tafi wajen 2,000. Duk ba ƙoƙari ne na yadda za a gyara tattalin arziki ba.
Babu ƙoƙarin magana gyara tattalin arzikin ƙasa, ba ma sa zuciya a ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu, sai dai kuma idan Allah shi rahamarsa tana da yawa. Dan adam baya yanke da rahamar Ubangiji, amma dai a gwamnatin Tinubu a ce 'yan Najeriya za su ji daɗi, wallahi yana da wahalar gaske. Ina da wahalar gaske. Shi yasa mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu talakawa. Wallahi za mu ce ku zo ku zaɓi Atiku ba don ya cutar da mu ba, kuma ba za mu cutar da ku ba wallahi. Ya cancanta ne yanzu mu sake a gyambo kafa, magana ta gaskiya. Shekara 10 baka samu ci gaba. To a shekara 10 ko firamare muka yi, muka fara aji 6, sakandare aji 5, university shekara nawa? Shekara 4, masters mu yi shekara 2, PSG mu yi shekara nawa? Shekara 2. Wallahi tallahi a wannan shekara 10, a wannan shekara 10 ɗin, wallahi da tuni mun samu tarihin makomanmu. Bana ce tun daga 99 me aka yi mana? Shi yasa mutane hankalinmu ya komo jikinmu, mu daina son zuciya, mu daina dakata 'yan siyasa marasa kishin al'umma sai dai kishin kansu. Wannan mun shafe babinsu, irin babin su Ganduje, mun shafe babinsu a siyasa.
Ya za ka ce kun shafe?
Eh, Allah ne ya shafe babinsu ba mu ba.
An ce ana nan.
Sannan mu ko muka yi addu'a, wannan abin da su Ganduje suke, ya Allah ka sa Tinubu i gane gaskiya ya rabu da su. To yau gashi Allah ya karɓa addu'ar mu. Yau Ganduje burinsa bai cika ba, saboda buri yake ya ci kasuwa fata-fata. A lokacin da aka ce an za a tsaye da 'yan takara, a yanda fa muka ji, ba kwamanda ne na faɗa ba.
Ai shi ne zan ce ai shi bai faɗa haka ba.
A kafofin yaɗa labarai ake cewa ya yi halinsa uwa na cuce-cuce a Kano. Yau gashi a zaɓen fitar da gwani na lokal gama a Abuja ya yi wannan. Ba fa kwamanda ne ya faɗa ba, ni ma haka na ringa ji.
Ai ba wannan ai raɗe-raɗi ne wanda ba lalle ya zama gaskiya ba.
Na ce maka ni ma haka na ringa ji. Kuma ka san wani abu ɗaya, mai hali baya fasa halinsa. Allah ne ya kawo ƙarshensa. Kuma taɓa Kashim da iyi ika wajen minti 10 yana bayani a Gombe, bai magana Kashim ba. Na ce lalle Ganduje baka san bare bari ba. Na ce billahi lazi yasin ɗinsu sai ta tafi da kai.
Au, ya sun aka yi
Wallahi yasin ɗinsu sai ta tafi da kai, roƙon Allah su sai ya tafi da shi. Kuma wallahi sai da ita fita masoya Kashim.
Kashim ɗin ne masa yasin. Ah.
Masoya Kashim, ko ni na ko ni na yi addu'a Allah ya rusa shi, tunda ina son Kashim.
Kurin sai masoyi. Kai ma yasin ɗin ka dake ne.
To a'a, balle bare bare nan ka san su. Wallahi da suka hau kansa sai gashi ya gigice, sai gashi ya gigice ya sauka saboda bai da lafiya ne. Ba gaskiya bane al'umma, muna so mu gaya muku Ganduje lafiyarsa garau, abin ne ya fi karfinsa. Dan a lokacin ma da aka ce sauka din, yace ina so zai ga shugaban kasa, aka ce ba zai gan shi ba.
Waye ga maka?
Jambar kalam alkalami ya bushe, ba zan faɗi sunayensu ba. Waɗanda suka je suka ce isauka ɗin su ne suka je suka yi wannan. To don haka irin bin su Ganduje a siyasa asara ne wannan, daga su sai 'ya'yansu. Kaga yanzu ko ana so ko ba a so, Barau shine jagora a Kano.
Ta yaya?
Saboda shine zaɓaɓɓe da yafi kowane zaɓaɓɓe a cikin APC, shine sanata. Don haka kuma an ce duk mutumin da yake ko kansila kuka samu a jiha, idan dai kansilan jama'iyya ne, to shine jagoran jama'iyya. To don haka yanzu kuma Barau shine jagora. Dama kullum addu'ar da muke yi, Barau i zama jagora.
Kar ka manta fa akwai ministoci fa.
Au, ministoci ai ba zaɓaɓɓu bane Alhaji, ta aka ce sai zaɓaɓɓe.
To haka constitution ɗin ya ce.
Sai zaɓaɓɓe, haka constitution ya ce. Barau kuma zaɓaɓɓe ne, kuma babu shi a sanata, shine sanatan farko a cikin APC. Kamar su Kawo ai kaga duk sun zo ya shigo ne, amma ba zaɓarsa aka a APC ba. Barau kuma zaɓarsa aka a APC.
To yanzu kaga ga Kawu ya shigo kuma.
Ga Barau shi ma sanata To shine yanzu ya za a raba shu jagorancin, Kawu yana sanata, Barau yana sanata.
Duk kuma mutane na ne. Shi shi Kawu ya san tsarin mulkin, ya san shi ba zai zama jagora ba mutukar Barau yana nan.
Ka ce Barau ne.
Domin Barau ne aka zaɓe shi a APC. Ba zaɓi Kawu a APC ba.
A yanzu shi bai zama ɗan APC cikakke ba kenan.
Halattaccen ɗan APC ne, dama can ɗan APC ne. Allah isa ina da rabo ya faɗa NNPP har ta ci gwamna. Ba dan Kano ta Kudu ba, billahi lazi da NNPP ba za ta kafa gwamnati ba, na rantse maka da Allah. Kawu jarumi ne, Kawu mai haƙuri ne, Kawu mai alheri ne, Kawu audugar rimi ne, fasu kowa isamu. Kawu nawa ne, Kawu na mutane ne, Kawu na matasa ne, Kawu na tsofaffi ne, Kawu na mata ne, Kawu na maza ne, Kawu na 'yan mata ne, Kawu na samari ne.
To amma shi Barau ai ba zai ɗauki wannan ragama ya rataya a wuyarsa ya ce shi ne yanzu.
Tsarin mulki ne irataya masa, ba shi ya rataya ba. Kuma ko ina so ko bai so, yanzu mun san shi ne jagora. Yanzu ba ga wata tafiya ma da aka yi ba.
Shi ne zan ce.
Barau ɗin shi ne a gaba. Shi kuma Kaga hoton saboda Allah ka gani.
Kaga hoton kuwa? Ni har bidiyo ma na gani.
To Barau shi ne a gaba, shi kuma Ganduje a baya. Haka tsarin Allah yake, babu an ce duniya Juma baka ji an ce duniya rawar 'yan mata ba, na gaba ya koma baya.
To wanda ka gani ne haka, amma ni wanda na gani.
Ai yanzu Ganduje ya koma baya.
To ni wanda na gani fa na ga sai da Ganduje ya ja tawaga sai Barau ya bi baya, yana nuna cewa ai yanzu dai yana nan akan.
To wannan ka gani, ni dai ban ga wannan ba, kuma mutane da yawa wannan suka gani, wannan na gani. Don haka yanzu dole ne ibu Barau. Ko ina so ko ba so, kasuwar Barau ce yanzu take ci. Kasuwarsa ta riga ta mutu saboda munni munni.
An ce fa ku jira ku ga me zai biyo baya.
To me zai biyo baya? Sai alheri a game da APC.
Ka sani ko a bashi sakataren gwamnati ko a bashi wani mukami.
Billahi azimu ba za a bashi ba. Na ji yan koransa suna wannan propaganda ko banza a social media. Wallahi ba za a bashi ba.
Ya kake rantsuwa?
Wallahi ba za a bashi ba. Ina gaya maka. Sakataren gwamnati aikin banza ne, ka ɗau Ganduje ka ba sakataren gwamnati ko ka bashi chief of staff. Ai bai cancanta bane da irin wannan matsayin.
Tare fa da Kashim suka yi gwagwarmayar.
Ai Ganduje jumana jumana Ganduje, billahi azimu, idan ka bashi mukamin da ya taimake shi shine ka bashi ambassador, a kai shi can wajen Ecuador.
Yanzu ga Kashim yana mataimaki.
A je can a kai shi ko Eh wallahi.
Ambassador. Ai shi sai dai ya bayar da wanda za a ba ambassador.
Billahi azimu Ambassador ta kamata a ba Ganduje, shine baka zalunce shi ba. Amma ka ɗauki babban mukami ka ba Ganduje, ka zalunci gwamnatin, kuma ka zalunci mutanen da suke cikin gwamnati, ka zalunci kuma 'yan Najeriya.
Duk gogewarsa, mutumin da sai da ya kai matsayi na ma'aikaci ya ƙure.
Ya goge Don Allah.
Sannan ƙwararren malamin makaranta har ya kai dakta.
Ya goge da wayan munni munni. Shi dama tun da ya taso da munni munni ya taso. Har lokacin da ya riƙe deputy director a Abuja. Da wannan ya sani. Ai duk mutumin da isan Ganduje ba ka sake ya tuwo suna. Wannan munni munni din ina nan tare da shi, wannan munni munni din ita ta raba shi da wannan national chairman din. Amma da ai alfarma aka nema, shi zai yi primary election.
Wannan fa.
Amma da aka ga wannan, a nan take aka ce to zai bata gwamnatin. Don haka maza ka resign. Zai yi wani munni munni, aka ce a'a, ba za ka je ka bi Tinubu ba.
Amma wannan fahimtar ku ce, tunda su ga abin da suka ce ga yanayi na girma.
Hayatin da kai da Tinubu. To yanzu tunda ya sauka Tunda ya sauka ya ga Tinubu, ƙarya ne ya ga Tinubu, kuma babu wani yanayi na girma ga Ganduje. Ai Ganduje wajen son kansa, billahi lazi, inda yake ɗaukan kansa yaro ne shi ɗan shekara 17 ko 20. Saboda son zuciyarsa, saboda son kansa. Ni tuntuni na ce ba na yin sa, saboda na tabbata ba mutum ne mai adalci ba. Ni na fara tallansa a garin nan. Ni ne na sa masa Khadimul Islam, amma Ganduje sai da ya kai ni kurkuku, yi min tukuici da kurkuku.
Amma ya afka masa kai.
Kwana na 19. Ai ba ni na afka masa ba. Ka fahimta? Ba ni na afka masa ba.